Bayanan da ke fitowa daga sassa daban-daban na arewacin Najeriya na nuni akan cewa har yanzu 'yan fashin daji na cin karensu babu babbaka a wasu yankunan ƙasar. Har wasu jama'a na kallon cewa gwamnatin ƙasar ta fi fifita lamarin siyasa bisa ga tsaron rayukan jama'ar yankunan da ke fama da matsalolin rashin tsaro, musamman duba da tanadin tsaro da aka yi wa zaɓen jihar Anambra da aka gudanar a ƙarshen mako. Ɗaya daga cikin wakilan jama'ar gabashin Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, yankin da ke fama da matsalolin rashin tsaro, Sa'idu Ibrahim Neno, na cikin masu wannan ra'ayin.
Ni na zo Enugu na gani da idanuna, ni dan majalisa ni nan. Tun daga Abaraka in ka shiga Onitsha Bridge, in ka je cikin garin Oka, sojojin da a nan sun 10,000. To akan zaɓe na mutum guda an haɗa sojoji sun 30,000. Amma mu nan da in mun ka ce a taimaka mana da jami'an tsaro sai a ce babu. To mu muna kira ga gwamnati ta ɗauki mataki, an ka yi zaɓe a Anambra, to ta ɗauki wannan mataki a zauna lahiya a Sabon Birni da Isa da Raba da Gwaranyo.
Ko a makonnin baya 'yan fashin daji sun kakaba wa wasu al'ummomi haraji, duk da yake rundunar 'yan sandan ƙasar ta musanta wannan zancen, abin da wasu ke ganin da an samar da isassun jami'an tsaro a yankunan da hakan bai faru ba.
Jami'an tsaron da aka kashe a ƙauyen Gangara babu jami'an da aka kai, sannan waɗanda aka koro daga Dama ba wanda ya koma, waɗanda aka koro daga Gatawa ba ɗan sandan da ya koma, waɗanda aka koro daga Unguwar Lalle babu wanda ya koma. A cikin garin Sabon Birnin hedikwata nan na adda mota biyu ta sojoji da mota ɗaya ta 'yan sanda.
Wannan yanayin da abubuwan da ke ci gaba da faruwa na haifar da fargaba akan ganin akwai yiwuwar 'yan fashin daji su iya karɓe iko da wasu garuruwa, a cewar tsohon shugaban karamar hukumar mulkin Sabon Birni, Idris Muhammad Gobir.
District na Gatawa sofa yanzu abin da sun ka ba da miliyan 37. Sannan kuma yanzu akwai garuruwa guda 85 wanda an ka azama kuɗi naira 300,000 suku, abin da kuɗin su an ka ce a hada a ba da miliyan 25,500. Sannan garin Gangara kuma an ka kira su duk 'yan Gangara, an kira su Saturo, an ka zamana da su. Da ainihin shugabannin bandits din, bayan an kare ana musu kuɗi, an kana musu kuma ka'ida cewa su sani ba a son a ga cewa mutum ya shiga magana banga, ba a son a ga ɗan sanda, ba a son a ga soja wannan wuri. Sannan ɗaya daga cikin bandits ɗin nan kuma su zaɓi gudanar zama wakili wannan gari wanda zai kula da wannan yanki gaba ɗaya. Su sun ka zaɓi Hassan Dan Kwaro, shi ka kula yanzu da Gangara. Dan Kwaro shi an riƙe da wannan wuri, shi a matsayin hakimi. Kuma bayan haka nan kuma ya je ran Alhamis garin, ya ce a zo a buɗe to masallatai, su bar zuwa wani gari suna sallah, su dawo cikin garin su gaba da sallah. Da buɗe kasuwa, ya ce a zo a buɗe kasuwa ran Talata mai zuwa. So kaga yan kaddiba, to waye kenan shugabannin wani ba su ba.
To sai dai na nemi jin ta bakin rundunar 'yan sanda akan wannan batun, kuma kakakinta a Sokoto, ASP Sanusi Abubakar, ya bayyana min cewa.
Bari zan bincika ji, bari mu tattauna da DPO. Zan kira.
Kawo zuwa haɗa wannan rahoton dai ban samu jin ko ya bincika ba abin gaskiya ne ko akasin haka. Matsalolin rashin tsaro dai a iya cewa sun gagari magani a arewacin Najeriya, duk da yake mahukunta na iya ƙoƙarin su ganin cewa an shawo kan matsalolin. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.